Ji abin da ya ce? Salatul Ibrahimiyya, sai ka ji ana cewa wai shine da ya fi kowane salati, wai saboda ya fito da bakin annabi tsarkakka, sai cewa ya faɗi wannan. To tambayar da mu sani ba, shin kuna ganin ya dace wannan kalmar cewa idan an ce bakin annabi tsarkakakka, wani ya ce wa ya faɗi wannan maganar? Lokacin da bakin annabi ya zama ba mai tsarki ba, to kishi ya tsarki kowa ya san akasin tsarkin, ba sai na faɗa ba. Amma bari sake dawo da shi baya ku ji abin da ya ce.
Kowane salati daraja din ya fito daga bakin annabi mai tsarki, ba ka suke kaji suna ta wani kamba ma annabi
Ka ji ana ta wani kambamawa, ana ma annabi mai ana ma annabi fadanci.
wani fadanci bakin
Kun ji?
annabi tsatsarka.
Kun ji, bakin annabi tsarkaka.
Ya faɗa inda
Ya ce wa ya faɗa. So kaga a gurin shi bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da Allah ya nassanta cewa wa ma yantiqu anil hawa. Annabi idan zai yi furici baya furici na son zuciya, in zai yi furici yakan furta wahayi ne, in huwa illa wahayin yuha. To ya ce wa ya faɗa. To shine muke cewa bakin annabi tsarkakakke ne. Su 'yan ɗariƙun da suka ɗauko bidiyon shi suna yaɗawa, na farko dai tsakanin shi da su akwai bambanci. Na ɗaya, su ne fa suka yi waƙa suka ce a takalminka ya fi kowa. Haka ne? Wanda na tabbatar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi takalmin da annabi ya sa. Ba za ma ka haɗa ba. Su ne suka faɗi wannan wato magana ɗin. Su suka faɗi wannan magana. Su suka faɗi wannan magana. Ɗaya kenan. Na biyu, maganar da ya faɗa yake cewa salatul fati ko salatin annabi duka matsayinsa ɗaya, babu wanda ya fi wani. To wannan magana kuma tsakanin tashi da tasu ta ci karo. Domin su cewa suka yi salatul fati ƙwaya ɗaya tana da daidai da salatin da ba na fati ba sama da 600,000. Kaga babu. Sannan abu na uku, maganan hadisin Abdullahi dan Mas'udu da yake so ya kafa hujja da shi yana cikin littafin al-Imam Tirmidhi, tare da cewa hadisin bai ma inganta ba, wannan hadisin da suke kafa hujja da shi ta fuskar ainihin wato isnadi. Sannan in ma ya inganta, yanzu idan zan fara karatu na ce wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, mun faɗa mun ce akwai guraren da yi wa annabi salati tauƙifi ake buƙata. Wa'annan wanda suke wannan maganar fa su yanzu a gurinsu hatta gurin da ya tabbata a shari'a salatin annabi ake karantawa, salatul Ibrahimiyya, suna iya canjawa su karanta salatul fati a gurin. Misali sallar jana'iza, in an karanta Fatiha ta biyu ana karanta salatul Ibrahimiyya. Kaga su a gurinsu suna iya karanta salatul fati a gurin, babu iskali. So shine muke so mutane su yi adalci yanzu. Wannan maganar da ya faɗa, ku gane mutanen nan saboda son zuciya. Yanzu da wani ɗan izala ne ya ce bakin annabi mai tsarki ne, wa ya faɗa? Na rantsi da Allah da yanzu duniyar social media ta cika da hayaniya. Cewa ga wani ya kafirta, ya wa annabi su'ul adabi, ya ce bakin annabi ba mai tsarki ba ne. Amma wannan gabar saboda suna ganin kaman za ta taimake su gurin kare salatul fati, to sun yadda a kare salatul fati ko da za a taɓa ƙimar manzon Allah. Bari sake dawo da shi mutane su ji abin da
Wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja.
ji. Wai cewa salatul Ibrahimiyya shine salatin da yafi kowane salati daraja. Wannan maganan haka take. Wannan maganan haka take. Ɗaya kenan, bari mu ci gaba.
Din ya fito daga bakin annabi mai tsarki, ba ka suke
Saboda ya fito daga bakin annabi mai tsarki ce ba haka suke faɗa ba.
Kaji suna ta wani kamba ma annabi wani fadanci.
Kaji wai suna ta wani kambamawa, ana wa annabi fadanci. Ana ta kambama annabi, ana wa annabi fadanci. Bari mu ji.
Bakin annabi tsatsarka, wa ya faɗa?
Kun ji, bakin annabi tsarkakka, sai cewa ya faɗa. So ban sani ma mai saurare a gurinka. Shin ka yadda bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da tsarki ko bai da tsarki? Bari za mu ga musulmin da ya yadda cewa bakin annabi yana da tsarki Za mu ga musulmin da ya ce bakin manzon Allah bai da tsarki. Duk mutumin da ya yarda cewa shi a gurinsa bakin manzon Allah yana da tsarki da nassin Qur'ani, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, ko furci na son zuciya bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya furtawa. To da Allah ya rubuta mana ƙasa ya kabbara ya sa Allahu akbar. Wanda kuma ya yarda cewa bakin manzon Allah bai da tsarki,
Inda a ce salatin Ibrahimi shi fi kowane salati daraja da
wanda ya yarda wanda ya yarda bakin manzon Allah bai da tsarki, to shi kuma ya rubuta a comment ya ce ya yarda shi a gurinsa bakin manzon Allah bai da tsarki, za mu gani. To wanda ba ma bakin manzon Allah ba, yawun manzon Allah, wannan dalilin ne yasa majina idan annabi ya kako, hadisi yana cikin Bukhari da kutubus sunan, ba ta faɗuwa ƙasa, sahabbai gogoriyo suke yi dan su yi mai, dan su tare majinar su shafa a jikinsu saboda neman tabarruki, dan ana da itiƙadin cewa abin da ya fito daga bakin manzon Allah yana da tsarki. Amma wannan mutumin da ya fito wannan maganar yanzu, mu yanzu tamu maganar ita ce rashin kunya. Shi ya fito ya faɗa wa duniya ya ce wai ana kambama annabi, ana wa annabi fadanci, ana cewa wai bakin annabi tsarkakakke, wai wa ya faɗi wannan maganar? Shi yanzu a janibinsa ba rashin kunya yawa manzon Allah ba, ba shari'a ya taɓa ba. Shi yanzu ya halatta ya faɗi haka. Kuma 'yan ɗariƙun nan da yake ba annabin ba ne a gabansu da gaske, abin mamaki tare da ya faɗi wannan magana don kawai suna kallon cewa za ta ba su goyon ba gurin kare salatul fati, sai suka zo suna cewa kuma wai sai suka ɗauko wannan bidiyon suna wato abin nan. Su wanda ke tare da mu, idan bakin annabi da yawun annabi kuma annabi ya cancanci kambama wadda ba wuce gona da iri a shari'a ba da girmamawa, to muna so mu ga bayan goyon bayan mutum wanda kuma zai fito ya ce bakin manzon Allah bai da tsarki, da haka shi yasa salatin da ya fito daga bakinsa ba zai fi na kowa ba. To muna so wani ya fito ya rubuta mana cewa eh, shi a gurinsa rashin tsarkin bakin manzon Allah ne yasa ba dole ba ne abin da ya fito daga bakinsa ya fi na kowa, sai ya fito sai ya rubuta mana. Sai irin wannan maganan ne in muka yi, wasu su ce mun cika shiga abin da babu ruwanmu, wasu su ce mun sa ma kanmu komai sai mun yi magana, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce ba mu da kunya, muna wa manya rashin kunya, a lokacin da shi kuma magana fa da ya faɗa ya faɗi ta ne akan babban da ba in dai cikin halitta ne babu wanda zai isa ya kafaɗa da kafaɗa da shi. Kamar yadda Alfazazi yake cewa li akmasihi fadlun ala kulli qimmatin, kamar yadda yake faɗa cewa tada'alatil aqdaru an qadri sayyidi, duk wata daraja in dai ba darajar Allah subhanahu wata'ala ba ce, tana ƙasa da darajar manzon Allah. Amma bari sake dawo da shi mutane su ji abin da yake.
Shi ne ya fi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin annabi mai tsarki, ba ka suke ka ji suna ta wani kamba ma annabi wani fadanci.
Kun ji ana ta kambamawa, ana wa annabi fadanci.
Bakin annabi tsatsarka, waye faɗa?
Kun ji bakin annabi waye faɗa?
Inda a ce
Sai ce waye ya faɗa. To bari mu ci gaba da.
Inda a ce salatin Ibrahimi shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi.
To malamai kan sun rubuta haka a littafi. Zan yi mamaki ya ce wai da malamai sun rubuta haka a littafi. Duk mutumin da yake da hazzi na karatu, dan matsala malamai sun yi saɓani a kanta, ba dole ba ne a ce ba za a samu zancen da yake shine rajihi ba. Wa inna ma kawai salatan da zai zo ya buga misali da su, irin mutum ya zo karatu ya ce wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, ko ana jan littafi a kafa isnadi a je kan matani a ce ƙala rasulullahi, mutane su ƙarasa su ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna yalwar shari'a da faɗinta, ta yadda akwai lokacin da akan taƙaita wa mutane abu, shi yasa wasu gurare shari'a sai ta zaɓi cewa kawai salatul Ibrahimiyya ake so a karanta a gurin, banda shi ba a buƙatar wani salati a gurin. Amma bari mu ci gaba da jin shi.
Amma kai karan ba da kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya.
A'a, Malam Ibrahim Khalil, salatin annabi ba darajar su ɗaya ba. Ko Qur'ani a matsayinsa na zancen Allah, Allah ya ɗauki wani sashi ya fifita shi akan wani sashi. Haka annabawa ma matsayinsu ba ɗaya yake ba. To haka nan a Annabawa ma matsayinsu ba ɗaya yake ba. To haka nan kuma wato istighfari ma akwai sayyidul istighfari. To in ku akwai sayyidul istighfari, ba yadda zaka yi ka ce wai salati gaba ɗaya duka matsayinsu da wannan magana.
Suka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin annabi mai tsarki ya fito. To waye rubuta?
Kun gani? Ai kasancewar ya fito daga bakin manzon Allah, kamar da Alfazazi yake cewa ala kulli fannin faddalallahu fannahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai na ganin da wani zai iya ƙarfin hali ya fito ya faɗi irin abin da shi Malam Ibrahim Khalil ya faɗa cewa bakin annabi ba mai tsarki ba ne. In dai har za a ce takalmin annabi ya fi kowa kuma a yadda, tiya ba a yadda ba cewa salatin da ya fito daga bakin manzon Allah ya fi na kowa. Ta ya aka yi takalmin annabi ya fi kowa, amma ba a yadda salatin da ya fita daga bakin manzon Allah ya fi na kowa ba? Ya kai haka? Ta ya aka yi ɗan da ya fito daga gidan manzon Allah ya fi ɗan kowa, amma ya aka yi salatin manzon Allah ba a yadda ya fi na kowa ba? Ta yaya aka yi matar da annabi ya aura ta fi matar kowa a duniya? Ya aka yi ba a yadda ba? Eh? Abin da ya fito daga bakin annabin ya fi na kowa. Ta yaya aka yi sahabban annabin sun fi na kowa? Ya aka yi abin da ya fito daga bakin manzon Allah ba a yadda ya fi na kowa ba? Ya aka yi haka? Eh, bari mu ci gaba.